Zuwa yanzu dai batun rashin tsaro ya saka tarayyar Najeriya zuwa ɗaukar zafi bayan kisan hafsan soja a Borno da kuma kwashe 'yan makarantar mata a jihar Kebbi. Shi kansa shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu ya soke wata ziyarar aikin da ya tsara farawa daga yau ɗin nan zuwa ƙasashen Afirka ta Kudu da ma Angola, tare da tura mai taimaka masa zuwa jihar ta Kebbi domin jaje. Sanata Ali Ndume da na zaman ɗan majalisar dattawan tarayyar Najeriya da ke faɗin Tinubu yana buƙatar tashi daga bacci.
Ya kamata gwamnati ta bar komi wani suruce-suruce, a sa hankali akan tsaro da walwalan jama'a. Talakan Najeriya abun da yake buƙata kenan. In dai an yi haka, to gwamnati fa gwamnati ne a wajensu. Amma yanzu a halin da ake ciki, kamar ma babu gwamnati, kamar ma babu jami'an tsaro. Da matasa ko miliyan 1 ne ko miliyan 2 ne aka ce za a ɗauka gobe don su fito su kare kasan nan ko kuma su kawo zaman lafiya, bai fi ƙarfin jami'an tsaron Najeriya ba. Abin da ya kasa shine ba su da isasshen kayan yaki, ba sa da isasshen nomba nasu, wato yawansu, ba su da isasshen motivation don albashinsu bai taka kara ya karya ba.
Naira tiriliyan ɗaya har guda shida ne dai tarayyar Najeriya ta ware domin rashin tsaron a shekarar bana. Adadi mafi yawa a tarihi na ƙasar, amma kuma ba tare da tasirin da masu mulki ke fatan su gani ba. Mutane kusan 200 ne da aka sace a tsawon mako guda ɗaya a sassa daban-daban a tarayyar Najeriya. Sanata Ahmed Babba Kaita dai yana zaman jigon jam'iyyar ADC ta adawa da kuma yake faɗin 'yan mulkin da ke a tarayyar Najeriya su miƙa wuya ga masu aikata laifi.
An kashe mu janar na soja, an kashe wani chairman na jam'iyyar APC din tasu a Zamfara, gashi an kashe vice principal na wata makaranta, kuma an ɗauki yara mata. A babbar lalacewa da taɓarɓarewa shine ma yanzu gwamnatin ta yi saranda, ta federal ɗin da ta jihohi, sun ban mutane su yi ta kansu. Ana nan ana wani sakarci na sasanci a ko'ina ƙasar nan, jihohi daban-daban. Sasancin ba wani abin da yake ƙara haihuwa sai taɓarɓarewar tsaro. Ba abin da suke daga su je taron siyasa inda za su karɓi dikamfi wannan jiha, sai wannan su je wannan jiha.
To sai dai kuma yayin da masu adawa ke faɗin Abuja ta koma fagen uwan ban 'yan mulki. Ga fadar Aso Rock, shugaba Tinubu ya isa gwarzo bayan soke ziyarar da tun da farkon fari ya sanar a jiya. Abdulaziz Abdulaziz dai kakaki ne na fada ta gwamnatin ƙasar.
To ai shugaban ƙasa ya nuna matuƙar damuwa akan wani al'amari, wannan ma yasa a kusan da safiyan nan ma ya kamata ya tafi ƙasar South Africa domin halartar taron 20 mafi ƙarfin tattalin arziki, amma da safiyan nan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauki matakin ɗage wannan tafiya domin ya tsaya tukunna ya ga yadda wannan al'amari zai kaya. Kuma kamar yadda ka sani, ya riga ya aika mataimakinsa Kashim Shettima zuwa jihar Kebbi ɗin, wanda yana jira ya ji sakamakon wannan tafiya, ya ji halin da yaran nan suke ciki kafin ya yanke hukuncin ko zai ma yi wannan tafiya zuwa ƙasar South Africa ko kuma a'a.
Koma take shirin kayawa tsakanin Tinubu da masu adawa tarayyar Najeriya. Satar 'yan makarantar 'yan matar Chibok ne dai ya kai ga ɗaure lambar faɗuwa ta tsohuwa ta gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan can baya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Idan ka kasa tsare rayukan al'umma, kamata ya yi ka nemi taimako ko kuma ka yi murabus cikin gaggawa. Saƙon Atiku Abubakar ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Madugun adawan Najeriya Atiku Abubakar yana wannan kira ne ga shugaba Tinubu saboda abin da ya kira tsanantar rashin tsaro a ƙasar. A cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Facebook, Atiku ya faɗi haka ne kan harin kwanton ɓauna da aka yi wa sojoji a hanyar Damboa zuwa Biu a jihar Borno, inda aka halaka Birgediya Janar Musa Uba tare da wasu sojoji da yake jagoranta da wata ƙungiyar ta'addanci ta ɗauki alhaki. Tare da sakin hotunan wannan mummunan lamari, Atiku ya zargi shugaba Tinubu da mayar da hankali wajen raunana 'yan adawa maimakon ɗaukar nauyin da ya rataya a wuyansa na kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. Ya kuma caccaki shugabancin rundunar soji da rashin bayyanawa a fili yadda aka yi Janar Uba da tawagarsa suka faɗa tarkon 'yan ta'adda, duk da cewa rahoton farko ya musanta hakan. Ya ce mutuwar Janar Uba abu ne mai matuƙar tada hankali da ke nuna dawowar ayyukan ta'addanci a ƙasar. Yana mai kira ga gwamnatin Najeriya da sojoji da su jajirce tare da ƙarfafa musu gwiwa. Atiku ya yi kira kai tsaye ga shugaba Tinubu da cewa idan lamarin ya gagari kwandila wurin tsare rayukan 'yan Najeriya, ya nemi taimako ko ya yi murabus cikin gaggawa. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Ki daina amfani da matsalolin Najeriya domin neman wurin zama a wajen shugaban Amurka Donald Trump. Gargaɗin Sanata Shehu Sani ga fitacciyar mawaƙiyar Amurka Nicki Minaj. Wannan jan hankali nasa ya biyo bayan kalaman Nicki Minaj a wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka ta shirya, inda ta yi iƙirarin cewa ana cin zarafin Kiristoci a Najeriya. Minaj ta ce ana kai ma Kiristoci a Najeriya hare-hare, ƙona coci-cocinsu tare da tarwatsa iyalai saboda addininsu, lamarin da ta ce ya kamata duniya ta ɗauki mataki a kai. Mawaƙiyar, wacce sunanta na asali shine Onika Tanya Maraj Petty, 'yar asalin ƙasar Trinidad and Tobago, ta ce martaninta baya nufin rarrabuwa, sai dai kira ne ga kare mutanen da ake zalunta a ko'ina suke. Sanata Shehu Sani ya ce wannan jawabi na Minaj abin Allah wadai ne, domin Minaj bata san Najeriya ba kuma bata taɓa ziyartar koda wani yankin da ke fama da rikici a ƙasar ba. A cewarsa, wasu fitattun 'yan wasa daga ƙasashen yammacin duniya kan tallafa wajen ayyukan jin ƙai, saɓanin ita Minaj da ba ta da wani tarihi na wani tallafi a Najeriya, sai dai rera waƙa da sanya kayayyaki da ba su dace da al'adun Afirka ba. Sanata Shehu Sani ya ƙara da cewa zargin kisan kiyashi da Minaj ta yi na da nasaba da son ta samu yarda a wajen Trump, yana mai shawartar ta da ta mayar da hankali ga ƙasarta ta Trinidad and Tobago, inda ake buƙatar gudunmawarta fiye da komai. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.